Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Kamar dai yadda wasu suka sani, a yanzu yawancin manyan jarumai a masana'antar Kannywood sun kunno kai cikin siyasa, inda suke neman kujeru iri daban-daban, wanda yawancinsu kuma sun tsaya wannan takara ne a ƙarƙashin jam'iyyu daban-daban irin su ADP, PDP, APC da kuma PRP. Sai dai akwai wasu jaruman wanda suka fito tare da jagorancin ƙungiyar 13-13, wanda hakan ma ya sa ake zargin mawaƙi Rarara kan cewa ya watsar da tsohon ubangidansa, wato gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, inda ya haɗe kai da Sha'aban Sharaɗa. Ga dai jaruman nan kamar haka. Na farko shine Aminu Ladan Abubakar, wanda aka fi sani da Aminu Alan Waƙa. Yana neman takarar ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Nasarawa a majalisar tarayya. Ala, wanda ya kasance haifaffen Yakasai a cikin birnin Kano, ya yi fice sosai a duniyar mawaƙan Hausa, kuma ya rubuta littattafai da dama da suka haɗa da Cin Zarafi, Baƙar Aniya, Sawaba, Cin Fuska, Jirwaye, Tarzoma da dai sauransu. Na biyu, jarumi Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Dadi Hikima ko kuma Abale a cikin shiri mai dogon zango a duniya. Jarumin yana neman takarar kujerar ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Kumbotso a ƙarƙashin jam'iyyar ADP. Ko da yake dai mutane da dama na sukar yadda yake fitowa a matsayin ɗan daba a fina-finai. Abale, wanda ya kasance haifaffen ƙaramar hukumar Kumbotso, na ɗaya daga cikin jaruman da ake yawan magana a kansu a masana'antar Kannywood. Shahararren furodusa Naziru Ɗan Hajiya shi ma yana neman takarar kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Kura da Garin Malam. Jarumin, wanda aka haife shi a garin Jos, jihar Filato, ya jagoranci shirya fina-finan Hausa kimanin guda 20 zuwa 30 da suka haɗa da Bahaushiya, Baya da Ƙura, Gamdakatar, Halisa, Hijira, Al'ajabi da dai sauransu. Na huɗu shine jarumi Lawal Ahmad, ɗaya daga cikin manyan jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa da suka ɗauki tsawon lokaci suna ba da gudunmawa. Shi ma yana cikin jerin jaruman Kannywood da suka fito neman takarar ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bakori da Ɗanja. Kuma wannan kusan ma shine karo na biyu da ya nemi tsayawa wannan takara, domin ya taɓa nema a shekarar 2019 wanda daga baya ya janye. Yanzu hakan ma an bayyana ya ƙara janyewa sanadiyar mahaifiyarsa da ta hana shi a cewarsa. Ta biyar, tsohuwar jarumar Kannywood Rashida Adam Abdullahi da ake ma laƙabi da Mai Sa'a. Jarumar ta kasance tsohuwar mai bawa gwamnan Kano shawara akan harkokin mata. A yanzu kuma ita ma ta fito neman shugabar mata a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Na shida shine Yusuf Muhammad, wanda ake ma laƙabi da Yusuf Sasin ko kuma Lukuma a cikin shiri mai dogon zango Labarina. Jarumin shi ma ya fito neman takarar ɗan majalisar wakilai a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Na bakwai shine Ali Rabiu Ali, wanda ake ma laƙabi da Dadi. Jarumi a masana'antar Kannywood, wanda shi ma yana cikin jerin jaruman Kannywood da suke neman takarar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.